Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. A yau insha Allah ta'ala zan mana bayani akan yadda za ka iya ɗauko kowane irin bidiyo ne daga Facebook, ka yi downloading ɗin sai sako a cikin wayarka. Kun san cewar shi Facebook ba su ba mu damar da za mu iya downloading ɗin bidiyo ba direct ya sako akan wayar mu, ba kamar sauran social media ba. Kuma da yawa 'yan uwa suna yawan tambaya, za su ce ya za a yi su ɗauko bidiyo daga Facebook ya zo kan wayansu. To don ganin yadda ake ɗauko bidiyo daga Facebook, ku biyo mu a cikin bidiyon. Abin da za ku fara yi shine za ku fara zuwa Facebook ɗin kamar haka. Misali yanzu Facebook ɗina, in ɗauko duk link, in ɗauko bidiyon da nake so in ɗauko. Misali yanzu ga wannan bidiyon ina so in ɗauko shi. To abin da za ka fara yi, misali yanzu za ka zo ka danna nan gurin share. Kun gani kamar haka. To gashi nan zaka ga ya baka option da yawa, ga su nan. To sai ka zo nan gurin inda aka rubuta copy link, gashi nan a ƙasa, sai ka danna shi kamar haka. To kun ga gashi nan alamar yayi min copy. To daga nan sai ka fita gaba ɗaya, sai ka zo browser ɗinka, sai kai searching ɗin wannan pejin namu mai suna Shamsu Tech. Amma kada ku manta, zan ajiye muku link ɗin. Idan kana kallon bidiyon a Facebook, a sama zaka ga inda aka rubuta maka ga link ɗin, ko kuma ka duba cikin comment na farko zaka ga shi ma inda aka rubuta ga link ɗin. Kana dannawa zai kawo ka wannan pejin. Daga nan zaka zo zaka iya shiga wannan, domin na yi bayanin hanya biyu ne a ciki. Inda yake da jan rubutun nan, kana danna shi, gashi. Misali yanzu bari in shiga in ɗauko muku bidiyon ta nan. Kun ga wannan baya buƙatar amfani da kowane application. To sai pasting ɗin link ɗin da ka ɗauko, sai danna kamar haka. Bayan ka danna zaka ga alamar download a gefe, sai ka danna ta ita ma kamar haka. To sai ka ɗan jira kaɗan, ba da yawa ba. To kun gani gashi nan, yawwa. To yanzu kun ga gashi nan ya sa mana daga ƙasa download video in normal quality, download video in HD. To yanzu sai ka zaɓi wanda kake so ka ɗauko. To yanzu misali ina so in ɗauko shi misali a normal quality. To dole tun da application na free ne, dole za mu yi haƙuri da 'yan tallace-tallace da yake da shi a haka. Kun gani? To gashi yana downloading a saman wayata. Kun gan shi nan, gashi nan downloading. To wannan ita ce cikakkiyar hanyar da ka iya ɗauko bidiyo daga Facebook ya sauko a kan wayarka ba tare da ka yi amfani da kowane irin application ba. Gashi nan yana saukowa. To idan kana so ka yi amfani da hanyar applications kuma na baya. Kun ga wannan shine link ɗin da kana danna zai maka downloading da bidiyon. Gashi nan yana downloading, yana da ɗan nauyi ne. To a nan gurin shi ma za ka zo, kun ga gashi nan ya gama downloading. Za ka zo nan ka danna link ɗin. Kana dannawa zai kai ka Play Store ka ɗauko wannan application ɗin. Abin da ya sa muka ajiye muku link ɗin a nan shine akwai applications da yawa idan ka je Play Store. To amma kuma ba lalle ka ɗauko wanda zai maka amfani yadda kake buƙata ba. Shi yasa muka ajiye muku link ɗin da direct zai kai ka kan application ɗin. Bayan ka riga ka application, sai ka sako ya sako kan wayarka, sai ka zo ka duba nan kamar haka, gashi. Bayan ka buɗe wannan application ɗin, shi ma abin da za ka yi ɗin link ɗin ne a cikin application, ka rubuta URL na uku. Gashi nan, sai ka danna shi kamar haka. Kun gan shi? Nan ma sai ka danna download. Yauwa, to kana danna download shi ma zai sauke maka wannan application ɗin ba tare da ka sha ba. Haka zan application ɗin na free ne, dole da tallace.
Hello, do you need
Bayan ka riga ka ɗauko shi shi ma, to daga nan sai ka shiga kan wayarka ka duba, za ka ga wannan bidiyon. Amma na san yin amfani da.